Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan masu sauraro ba su mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Rubutaccen Al'amari, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo ku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Kamin in ci gaba, ina mai ba ku haƙuri saboda sautin ruwan sama da ke ratsawa. Rubutaccen Al'amari kashi na 19. A take sai jijiyoyinta suka sassarƙe, ƙafafuwan da suka kasa riƙe ta. Jiri ya rufe ta, cikin tashin hankali ta faɗi ƙasa dirshan. Hawaye na bin fuskarta, ta kasa tashi. Sai yanzu ta miƙe da ƙyar ganin halin da Usman ya shiga. Tana zuwa ta kamo hannun shi tana ƙoƙarin zaunar da shi, amma ina, sai ta ji jikin shi kamar an dasa shi. Ganin haka, cikin muryar kuka ta ce, "Usmanu, Usmanu, Usmanu, ka ambaci Allah, shi zai kawo mana agaji. Usmanu, kar ka bar zuciyarka ta mance da Allah. Usmanu, wannan shine jarabawan mu a wannan shekara, a wannan wata, a wannan rana. Mun yi rashi mai girma, ban sani ba wa ya kashe mana Umaru." Sai kuma ta ƙara riƙo hannun Usman ɗin, sannan cikin kuka ta kalli Adam da ke yayyafawa Abba da Aliyu ruwa. A firgice Aliyu ya farfaɗo cikin ƙara tare da rungumar Sadiq da ke gefen shi. Ƙaran da Aliyu ya yi ne ya yi daidai da farfaɗowar Abba. A razane ya miƙe, daidai lokacin kuma sojojin da ke harabar gidan suka shigo don jin ƙaran da Aliyu ke yi. Suna shiga Usman suka kama suka riƙe saboda ganin yadda yake tsaye. Zaunar da shi suke ƙoƙarin yi. Cikin harɗewar harshe ya janye hannayen shi, gaban Abba ya je ya tsaya, gaban hannun Abba ya kamo ya riƙe, har harshe a naɗe, maganarsa ba ta fita sosai, kuma yadda bugun zuciyar shi ta yi ƙasa haka muryar shi, numfashi da ya cushe a ya nuna Ummu da ke zaune ta zama butun-butumi, sai dai idanunta da suka yi jajir tamkar roshishi, lips ɗin nata da suka kumbura. A hankali ya ce, "A Abba, Abba, wai jinin Hamma na ne a jikin Ummu? Abba, ka ce ta gaya ma inda ta bar min ɗan uwana. Abba, kalli matar nan, wai cewa take ɗan uwana ya rasu. Abba, wai Hamma fa suke cewa ya rasu." Kife kai Abba ya tamkar yaro, ya rinƙa kuka yana durƙushewa a gaban mahaifiyar shi. Aliyu kuwa kuka yake yi da sheɗewa, Nene ma kuka take yi da tsananin ƙuna. Ya Sadiq kuwa kan shi ya rinƙa murzawa yana kuka. Adam kuwa rungumar Usman yayi yana kuka tamkar ran shi zai fita. Umman Mustapha ma tuni kukan take. Ganin haka sojoji suka kama Abba, su ma kansu kuka suke don tausayawa rayuwar wannan family ɗin. Cikin hikima suka yi wa Abba bayani, suka ƙara da cewa yanzu haka gawar shi tana gidan sarki, ya kamata ku je a yi mashi sutura. Abba jikin shi sai rawa yake, cikin kuka ya ce, "Mu tafi." Juyawa suka yi har za su fita, Adam ya ga yadda Usman yake tafiya numfashinsa na yankewa, ganin haka ya kamo shi da sauri a cikin kuka ce, "Usman, ka zauna a gida. Abba, ka ce Usman kada ya je." Abba ya buɗe baki zai yi magana kenan Usman ɗin ya ɗago da idanunsa da suka koma tamkar za su yi aman wuta. Murya a narke ya ce, "Gun Hamma na kuke cewa kar na je? Idan ban je gunsa ba, ina zan shiga a duniyan nan? Wai yau ni kuke cewa kar na je gun ɗan uwana? Idan ban je ba, me zan yi?" Daga jin muryar Usman an san baya hayyacinsa, haka yasa Adam ya riƙe shi suka shiga motoci, sannan sojoji suka yi gaba, su kuma suka bi su a baya. Idan an hana zirga-zirga a garin su ma dandan sojoji ne. Mustapha kuwa kai tsaye gidan su Ami ya nufa, don ya san gidan, sun taɓa zuwa shi da Hamma Umar ɗin shi. Hamma Umar ɗin. Amma kuwa tun da garin wannan ranar ya waye ta kasa yin komai. Ami kuwa tun da garin wannan ranar ya waye ta kasa yin komai gaba ɗaya. Jinta a mace yake, jikinta a mace yake. A haka ta jawo rediyo ta kunna, wanda ya daidai da saka harbe-harben da 'yan Boko Haram suka yi a garin na Damaturu. Sannan mai bayanin ya ci gaba da faɗin unguwannin da suka fara shiga da kuma irin ɓarnar da suka yi. Jin an kira unguwar su Hamma Umar ba ƙaramin tashin hankali da firgici ya sa wa Ami ba. A take ta ji wani irin sanyi yana ratsa ta har cikin hanjin cikinta, tsoro mai tsanani ya rufe ta.
Ido cike da ƙwalla ta bi ta kalli mahaifiyarta cikin muryar kuka ta ce, "Inna, ta unguwar su Faruk suka fara shiga. Inna, kinji sun fa kakkashe mutane." Ita ma Inna gaba ɗaya jikinta rawa yake, cikin harziki ta ce, "Kira min wayar Umar, kira min shi maza, Amina, Amina." Jiki na rawa ta yi ta kiran Umar Umar ɗin, amma tuni abin da Ammi ta sani ba, an kashe mata ɗanta. Ganin Umar baya ɗaga wayar shi, kukanta ya ƙaru, sai kuma ta rinƙa kiran Usman, ina, shi ma baya ɗaga. Hakan ya sa hankalinta ya tashi. Ta rinƙa kiran mutanen gidan Abban, amma duk ba sa ɗagawa. Haka yasa ta koma ta zauna dirshan kan tabarma a gaban Inna ɗin ta zauna kenan Mustapha ya sallama. Shi kuwa Mustapha ganin tana kuka sai zaton ta ji batun rasuwar Umar ɗin, sai ya tsuguna gefen ta cikin kuka kamar yaro ya ce, "Ammi, ki yi haƙuri, haƙiƙa mun yi rashi mai zafi. Amma Umar ya fi buƙatar addu'a mu akan kuka. Addu'a zaki mishi, insha Allah muna mu ma za ta muna addu'a za ta zama mai rahama. Allah ya karɓi shahadarsa." Ita kan Ammi tun da ta ga Mustapha jikinta ya rinƙa bari karkarkar ta ƙara tashi, amma jin ya ambaci Amma Umar ya sa ta miƙe da sauri cikin razana. A kiɗime zaninta ta rinƙa ɗaurawa tana kwancewa tana sake ɗaurawa, sai karkarwa take yi. Ganin haka cikin kuka Inna ta kamo ta ta riƙe tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka ta rinƙa maimaitawa har aka yi sa'a. Ita ma Amin cikin kukan da ya kubce mata ta rinƙa cewa, "La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai girma, yau kuma da ƙunar da na wayi gari kenan. Mustapha, yau kuma Boko Haram sun yanke min naman jini jikina kenan. Mustapha, ina Usman? Mustapha, Usman yana cikin wane irin hali kuma?" Sai kuma ta kife kanta kan cinyar inda ta saki wani irin kuka mai cike da ƙunci a zuciya. Ita ma Inna sai kuka, shi ma Mustapha ya kasa barin kukan. A haka uncle ya shigo ya same su, wanda dama Abba ne ya kira shi ya gaya mashi. Abin tausayi, shi ma uncle sai ya sa ‘yar uwar shi a gaba suna kuka. Suna kuka tamkar ƙananan yara. Ammi kam kuka take har numfashinta na tafiya. A haka uncle ya ɗauko su ya kawo su gidan Abba, sannan shi ma Mustapha kuma da sauran abokan Hamma Umar da na ya Usman da abokan Adam Sadiq da abokan Abba duk suka ɗunguma zuwa Damaturu. Su ko Inna da Ammi suka wuce cikin gida. A Damaturu kuwa suna isa suka samu ana shirin yi wa mamacin wanka. Suna shiga Usman ya wuce kai tsaye inda ya ga an miƙe gawar an shimfiɗe ta a ƙasa. Adam ma da Abba da Sadiq da Aliyu gaba ɗaya sai suka sa gawar a tsakiyarsu. Shi ko Usman hannu ya sa ya ɗago gawar har fuska ya tsirawa ido cikin wani irin yanayi mafi rauni da muni. Ya rinƙa kallon wuyan shi da aka yanka. Rungume gawar yayi da ƙarfi, a hankali ya rinƙa jiyo ƙanshi yana wani irin numfashi. Adam kuwa kuka yake, kukan tausayin Usman, Sadiq ma kukan yake. Aliyu kuwa a ƙasa ya kife kanshi yana kuka. Shi ko Usman cikin harɗewar murya da juya ya ce, "Sun cuce ni, sun cuci rayuwata, sun raba ni da mutum mafi soyuwa a gare ni. Ina ma ina wurin in fanshi ran Hammana da nawa ran. Ammi, sun cuce ki, sun kashe miki lafiyayyen ɗanki, suka bar miki ni wanda zama da ni ma lalura ce." Shi kuma sai kuma ya kalli Abba cikin wani yanayi da ya fi kama da wanda baya hayyacinsa ya ce, "Ashe duk hirar da nake da Hammana wasiya ce, ashe yana bar min abin da har in mutu ba zan manta ba ne. Abba, Adam, Sadiq, Aliyu, ko jiya da dare Hammana ya ce in ce ku gafarce shi faɗan da ya yi akan ku da akan Ummu." Sai kuma ya rungume gawa ya fara magana kamar zai bashi amsa, cikin bushewar zuciya ya ce, "Hammana, ba jiya nake ce ma in na mutu zaka zama gata na ba?" Sai ya kuma kalli fuska Hamman nashi ya ce, "Hammana, ka tuna ka ce min zaka zama gata na, ba za ka zubda min hawaye ba, za ka yi min wanka, ka min sutura, kai min sutura, sannan za ka dawwama diamond wa da'imin kana min addu'a har sai radda ka bar numfashi. To Hammana, insha Allah zan yi maka wannan gata har zuwa lokacin da ni ma zan biyo bayan ka.
Sai kuma ya kalli Adam ya ce, "Adam, taya ni in yi wa Hammana wankan ƙarshe a duniya." Adam yana kuka da majina suka kamo gawar suka matso inda aka tanaji abubuwan buƙata don yin wankan gawar. Abba kam da Sadiq zama suka yi suna ganin duk ta inda aka juya kan Hamma Umar sai ya yi lagabs. Shi ko Aliyu kuwa kuka yake da zafin rabuwa da ɗan uwansa. Shi ko Usman naɗe ƙafafun wandon shi yayi cikin bushewar zuciya ya rinƙa wanke wuyan nashi da sauran wuraren da jinin ya taɓa, sannan ya yi mishi wanka yadda addinin Musulunci ya tanadar. Bayan sun gama ya shirya shi tsaf cikin likafanin shi aka kawo makara, moto da babu taya, motar da ta zame mana dole shigarta. Bayan an sa shi a ciki ne aka fitar da shi aka yi mashi sallah bisa koyarwar addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka ɗauki Hamma Umar aka nufi gidan shi na gaskiya da shi. Inda Usman da Adam da suka sa shi a makwancinsa. Allahu Akbar, kowane ɗan adam ƙarshensa kenan. An gama binne shi ne ya Usman ya ɗaga hannu ya yi ta karanto addu'o'i. Bayan sun gama ne aka fara juya baya ana tafiya. A daidai lokacin ne ya Usman ya ji wani irin suka da zogi a ƙahon zuciyar shi, wanda ya fara ganin duniyar tana juya mai. Da ƙyar yake ɗaga ƙafafun shi har suka fita daga cikin makabartar suka shiga motocinsu suka nufi Potiskum. A gida kuwa Ammi da Inna suna shiga suka sami Anta Halima da matar Dadi da sauran 'yan uwansu duk sun taru suna zaune a barandar Nene. Ammi na shiga Nene ta rungumo ta suka haɗa kai wuri ɗaya suna wani irin kuka. Halima kuwa da Anti Shuwa gefen Ummu suke zaune, wacce tun da ta zo ba ta magana ba sai idonta da yake a zazzare. Cikin kuka Halima ta ce, "Allah sarki Ammi, wayyo ya Usman. Ummu tashi, tashi ki cire rigar nan Ummu, karki Ammi ta ga wannan jinin zai iya kawar mata da hankalinta." Shiru bata kula Haliman ba sai kallon Nenen da Ammi take. Hajjaju da Inna ma kuka suke kamar za su sheɗe. Ammi kuwa da Nene sun yi kuka har idanunsu sun rufe. Sai can Ammin ta kalli Ummu da ke gefen su tana ta zaro ido tamkar idanun za su firfito. A hankali Ammin ta kalli Ummu ɗin da ƙaton cikinta wanda jikinta duk jini. Kife kai ta yi ta kuma sakin kuka. Amman Ummu sai kallonta take yi kamar bata santa ba. Ganin haka cikin kuka Ammin ta ce, "Nene, kuka rahama ne, kuka wani sauƙi ne a gare mu. Ku sami Ummu ta yi kuka, in ba haka ba ba zai zauna a zuciyarta. Ku sami yarinyar nan ta yi kuka. Ummu, ki zub da ƙwalla Ummu." Amma ina, Ummu Allah bai bata damar kuka ba. Har Allah ya sa su Abba da Usman da su Adam, Sadiq da Aliyu suka dawo. Suna shigowa gidan Usman ya zo ya kife kan shi a cikin Amin shi yana magagi, harshe a naɗe ya ce, "Ammi, sun kashe man lafiyayye sun bar miki nakasashe wanda rayuwarsa ba ta da tabbas. Ammi, zan kai ƙararsu." Cikin kuka ta rungume shi ta ce, "Usman, ya zami da rubutaccen al'amari wanda Allah ya tsara mana? Usman, ina za ka kai ƙararsu? Wa ya gansu?" Harshe na ƙara naɗewa ya ce, "Allah Ammi, Allah ya gansu kuma zan kai ƙararsu gun adalin sarki. Allah zai haɗa su, zan haɗa su da Allah ya bi min haƙƙin jinin ‘yan uwana musulmai. Allah zai yi mana hisabi da su su zubar min da jinin Hammana da suka yi. Ammi, babu kotu ko lauya ko alƙali da zai wannan shari'a sai Allah. Don haka zan dawwama ina kai ƙarar su gun Allah. Za su ga sakamakon ayyukansu a ranar da gabansu za su yi bayanin ayyukan da suka kashe, rayukan da suka kashe. Allah ya isar mana, ana cutar da mu musulmai a ƙasar nan, ana kashe mu tankar kiyashi. Allah ya isa, Allah ya isar mana, Allah ya ƙara isar mana jinin ɗan uwana." Gaba ɗaya sai gidan ya kuma cika da tasbihi da don samun sanyin zukatansu. Ita kuwa Ummu sai bin su take da kallo. Aliyu ne wanda tun da suka shigo yake kuka, sai yanzu Sadiq ya kamo hannun shi suka ƙaraso cikin gidan. Suna shiga Aliyu ya faɗa cikin Ummu ɗin yana kuka mai tarin kuna. Shi kuwa Sadiq cikin rawar murya ya ce, "Ammi, mun kai Hamma uwar Umar gidan shi, yanzu addu'ar ki ya fi buƙata." Daga wannan kalmar Ummu bata kuma sanin inda take ba ko a wani halin take ba. Ta some ta some.
Suma mafi muni domin har da ƙwaƙwalwarta ta yi sanyi. Daga nan aka kwashe ta aka yi asibiti da ita. Dr. Bashir ke duba lafiyarta, yayin da Usman kuwa yake ganin suma hutu ne a wannan halin da yake ciki. Ba kuka ba suma, ba kuka ba suma, sai tarin ƙuna zuciya ga fargabar halin da Ummu take ciki. Har tsawon kwana 3 Ummu bata farfaɗo ba. Haka yasa 'yan uwa cikin wani sabon tashin hankalin. Ganin haka Dr. Bashir ya ba da shawara a fidda ta waje. Haka kuwa aka yi. Cikin kwanaki aka shirya fita da ita ƙasashen ɗaukar ƙarƙashin ɗaukar nauyin gwamnatin jihar tasu aka fidda ita. Egypt, inda aka kai ta kai tsaye suka wuce Maghrib Medical Center Cairo. Ita da Amma Hamman Umar sai ya Adam tare da jagorancin Dr. Bashir. Ko da suka je, Ummu sai da ta kwana 8 a sume sannan ta farfaɗo. Ko da ta farfaɗo ɗin kuma ba ta magana sai kallon mutane kawai. Duk bincike an yi da magani amma ba magana. A haka aka sallame su don doctor sun ce a koda yaushe za ta iya magana. An sallame su da sharaɗin watan haihuwarta na tsayuwa su dawo don bugun zuciyarta ya yi ƙasa sosai, ba za ta iya haihuwa da kanta ba. A haka suka dawo gida don hankalin mutanen gidan ya kwanta. Radda Hamma Umar ya cika sati 3 da rasuwa, a ranar suka dawo. Suna dawowa komi ya zo kowa ya zo yana ma Ummu magana amma ba amsa. Bata ko ɗago kanta ta kalli kowa sai in Ammi ta ce ta yi magana. Haka gaba ɗaya farin cikin su ya koma ciki. A daren ranar ne bayan duk an shiga an kwanta, Amina zaune da Usman a gefen Ummu da ta kwanta tana kallon su ba magana. Usman ne kalli Ami cikin rauni ya ce, "Ami, cikin kan bai da matsala ko?" Ami ta buɗe baki kenan za ta yi magana, Ummu ce wani irin gigitaccen ta wani irin firgitaccen zabura cikin tsananin razana. Ta yunkura da ƙarfi za ta tashi na wani irin gurnani. Ganin haka cikin ƙarfin hali da firgici Ami da Usman suka yi sauran kota su ne mata addu'a. Ita kuwa gaba ɗaya jikinta rawa yake yi karkarkar. Hatta ɗan cikinta sai motsi yake da ƙarfi. Ta zazzaro ido tana waige-waige kamar mai neman wani abu. Da ƙyar ya Usman ya kamo kanta da hannu biyu ya kwantar da ita akan cinyar shi. Don yadda take fisge-fisge Ami ba za ta iya controlling ɗinta ba. Ita kuwa Amin sai shafa bayanta take yi a hankali. Ƙwalla cike da idonta tana furta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi ko ya Usman yana rungume da ita a jikin shi gaba ɗaya. Jikin nashi sai kyarma yake a karo na farko da ya ji rauni da tausayin kanshi da kanshi. Ga tausayin halin rayuwar da Ummu ke ciki. A zahiri ya san kuka rahama ne in dai da ƙuna a zuciya, amma shi kuka ya ƙaura cewa rayuwarsa tun da Hamma ɗin shi ya bar duniya baya gane halin rayuwar da yake ciki. Da zaran ƙunar rai da ƙuncin rayuwa sun tokare mai zuciya sai yi ta aman jini yana murza kai da ƙirji. In ko dare yayi sai ya tashi ya kwana na filfili da nema wa ɗan uwan shi rahamar Allah. A hakan ne Adam ya gano wani abu da ya shiga rayuwar Usman. Da zaran ya kaɗaice sai ya rinka juya kai yana mirgina kan nashi kan kafaɗun shi kamar yadda ya yi ta yi lokacin da ya zauna gaban gawar Hamma Umar ɗin. A hankali ya zame wa Usman wani narkarwa ciwo mai zafi a ran shi da rayuwar shi. Da zaran ya tuno yadda ya ga gawar ɗan uwan shi sai kawai ya yi ta juya kai jiki na rawa. Hakan yasa yanzu da zaran hankalin shi ya tashi ko ran shi ya ɓaci sai ya rinka wannan abun. To yanzu ma da Ummu take ta fisge-fisge da gurnani yana rungume da ita duk da ba wanda yake gane me take faɗa. Hakan yasa sai ya rinka juya kai yana murza kafafun shi don zafin da zuciyar shi ke mashi. Ita kuwa Ummu sai gurnani take yi, Ami kuwa duk sai zuciyarta ta ɗan ya ce ta rasa ta sa su a gaba ta kife kanta tana kuka mai cike da dafi a zuciya. Ya Adam ne ya ƙaraso cikin ɗakin da sauri ya ɗago ya Usman wanda ya kifa kai akan bakin gado yana jan numfashi da a wahalce. Abba da yanzu ya iso da su Nene da Hajjajo da su ya Sadiq sai Aliyu suka shigo saboda jiyo ƙarar da Ummu take yi. Cikin ƙarfin hali Abban ya ce, "Adam, ɗauke min Usman daga nan." Usman na jin haka cikin rawar murya da ya juya kai ya fara magana, "Abba, ku ƙyale ni don Allah, ku bar ni in kula da amanar ɗan uwana. Ku bar ni in kula da amanar da Hammana ya bar min." Sai kuma ya sa hannu biyu ya riƙe kan shi yana juya kan a wahale yana ƙwalla murya na rawa ya ce, "Nene, ina zan kai Ummu? Me zan mata ta sami sauƙi? Ammi, ina tsoro.
Kar ɗan uwana ya cutu, ya zan yi? Ko kar ɗan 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 uwana ya cutu, ya zan yi na kare mutunci da lafiyar iyayen Hammana, iyalan Hammana? Sai kuma ya kifa kai ya saki wani irin kuka mai kaɗe zuciya. Mai sauraro kuka yake har numfashinsa na fizga, duk jikin shi sai bari yake yi tamkar mazari. Aliyu ne ya dafa kafaɗar shi cikin matsanancin kuka ya ce, "Ya Usman, tashi mu je mu yi nafila mu roƙa mata sauƙi. Amma Umar ya ce min duk damuwa tana da magani a gun Allah. Ku tashi mu yi musu addu'a za ta samu sauƙi." Kullum Hamma Umar na ce ma Aliyu duk tsanani yana tare da sauƙi. Na sha in same shi yana kuka in ce mashi, "Hamma Umar, me yasa kake kuka?" Sai ya ce ma Aliyu, "Usman bai da lafiya, ina kuka ne wa Ubangiji na, ina nema wa Usman lafiya a gun mai ba da lafiyar. Don haka mu ma mu je mu nema wa Ummu lafiya a gun mahaliccin mu." Yana kaiwa nan ya ja hannun ya Usman suka fice, suka nufi fat ɗinsu, alwala suka yi sannan suka fara nafilfili tare da karatun Alƙur'ani. Haka kowa na gidan sai ya alwala suka duƙufa nema ma Ummu sauƙi gurin Allah. Amma Ammi kuwa na rungume da Ummu tana shafa bayanta a hankali tana tofa mata addu'o'i har ta sami bacci, wanda hakan wanda takan razana duk mintuna kaɗan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin rashin walwala da ƙuncin zuciya, yayin da kowanne ke buya yayi kuka sannan san ran shi, daga Abba, Hajjajo, Nene, Adam, Sadiq, Aliyu, wanda a ɓangaren ya Usman kuwa abin sai rahamar Allah. Kullum yana cikin aman jini ba ƙaƙƙautawa, kuma yanzu ya samu sauƙi yana iya kuka. Hakan yasa da zaran ya fara kuka kuma sai tari sai aman. Ami kuwa ta miƙa lamuranta ga Allah da ta dage wajen kula da Ummu, wanda ta zo ta zamo tamkar mutum mutumi. Duk da an sami ci gaba a yanayinta, takan ɗan shati duk da sai Amin ta sha rarrashi. Wanka kuwa sai Usman ya zauna gabanta ya yi ta lallashi, wani lokaci ya kife kai ya yi ta kuka kafin ta yarda. Nene ko Ammi su mata wanka, abu kamar wasa a zahiri Ummu ta zama tamkar zautacciya, komai sai an sa ta. Kuma tun radda Amma Umar ya rasu har yau Ummu Allah bai bata bakin magana ba. Kullum kuma in dare ya yi to tashin hankalin ya tashi kaf, zuriyar tasu ba su da kwanciyar hankali. Da zarar an shiga za a kwanta sai Ummu ta yi ta firgice-firgice tana razana tana son guduwa, sai ta rinƙa ɓuya ko tana ƙoƙarin shiga duk inda ta ga lungu. Usman kuwa haka zai zauna ya ta kuka yana ga ya kasa tallafawa iyalin ɗan uwan nashi. A haka ciwon zuciyar shi ya tashi. Yau Juma'a da maraice, ya Usman ne zaune gefen Nene, ya Adam yana tsaye, Aliyu kuwa yana da koshe gaban Ummu sai kuka yake yi. Duk sun zuba ma Ami da take bawa Ummu ruwan Zamzam da aka tofawa addu'a, wanda yanzu shine ruwan shanta domin samun sauƙi da sassaucin kuncin zuciya. Dan ture hannun Amin ta yi shi kuma sai kuma ta rinka bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ta ɗaya kai ta sunkuyar tana kallon ƙaton cikinta da ɗan yake ta wutsul-wutsul. A hankali ta miƙa hannu da ke zaune ta miƙa wa Aliyu da ke zaune ya sa ta gaba yana kuka. Hannu alamar ya ɗaga ta. Da sauri fuskar shi cike da mamaki ya ce, "Ina zaki? In ɗaga ki?" Da kai ta mai alamar eh. Aiko cikin jin daɗi ya miƙe sa hannu ya ɗago ta. Ta miƙe sannan ya sa hannu yana gyara mata ɗaurin zaninta yana mai zub da ƙwalla. Yaya Usman kuwa cikin sauri ya je gabanta ganin tana tangaɗi kamar za ta faɗi. Cikin ƙarfin hali ta fara takawa, wanda hakan ya sa dukkansu da ke ɗakin jin daɗi, kasancewar tun dawowarsu ba su ga hakan daga gare ta ba. A hankali suke tafiya, Aliyu na riƙe da hannunta har suka fita daga ɗakin. Da hannu ta kai wa Aliyu nuni da hanyar inda Hamma Umar ke zama don duba marasa lafiya da ke zuwa gida. Haka suka yi ta tafiya suna yi a hankali har suka isa gurin. Dan juyawa ta yi ta ya fito ya Asali da suke ta bin su a baya tunda suka fito, ta nuna mai kafet da ke jingine abun da hannunta. Shi ko jiki na rawa ce, "Shimfiɗa." Kai ta gyaɗa, aiko ya shimfiɗa nan da nan. Ƙwace hannunta ta yi daga Aliyu ta juya kamar tana neman wani abu. Ya Usman da ke tsaye a gabanta kamar bodyguard ta ce, "Me kike so?" Ita ko Ummu Ami ta nuna da hannu ta kuma nuna mata kafet da aka shimfiɗa. Cikin sanyin jiki Ami ta zauna kan kafet ɗin.
Ummu ta sa hannu ta riƙo hannun Aliyu, shi ko ya sa ɗaya hannun ya kuma riƙo ta, ya taimaka mata ta zauna, sannan ta matsa kaɗan ta jingina bayan ta a jikin Ammi. Ta sauke na nauyin ajiyar zuciya, ta lumshe ido, sannan ta kalli ya Usman ɗaya da ya zuba mata ido, ta mai nuni da ya zauna. Zama ya yi, sannan tewa ya Sarki nuni shi ma ya zauna. Ta kalli Aliyu ta mai alama da hannunta da ya zo ya zauna kusa da ita. Haka kawai haka tewa kowa nuni suka zauna har da Hajjaju. Ya Adam ya sa tafin hannunsa ya goge hawayensa. A daidai lokacin da Ummu ta mai nuni da ya zauna shi ma, haka suka zauna a gun. Ita ko Ummu tana ta kallon su ɗaya ɗaya kamar bata taɓa ganin su ba, sai da aka kira magariba sannan suka koma cikin gida. Kwanci tashi cikin Ummu ya isa haihuwa, don haka aka shirya komawa ƙasar Egypt da taimakon adalin gwamnan gwamnoni, gwamna ɗaya da ɗau rayuwar talakawan jihar shi da muhimmanci. Gwamnan jihar Yobe. An yi tafiyar ne da Ammi, Abba da ya Usman saboda yana da buƙatar ganin likita akan yawan aman jinin da yake yi kowane lokaci. Isassu da kwanaki 3 aka gama bincike akan zuciyar Usman, inda cikin ikon Allah dokta ya shaida musu za a cire na'urar da ke tallafa zuciyar Usman, domin sanadin wani tsoro da tsinkewar zuciya da ya samu ya sa zuciyar ta harba cikin tsoron. Daga nan yanzu ita da kanta take aikin harba jinin, kuma in an bar na'urar za ta iya mai da zuciyar ta tushe, don haka cirewa za a yi. Abin ba ƙaramin al'ajabi yau bawa Ammi da Abba da Adam da don haka ba haka Abba da Ammi suka sa hannun. Ita kuwa Ummu, bayan magunguna da allurai da likitocin ke ta bata ne aka yi shirin shiga yi mata aiki, saboda babu halin haihuwa da kanta sakamakon sanyin da zuciyarta ta yi, don bugun zuciyarta ta yi ƙasa sosai. Haka yasa rana ɗaya za a yi wa Usman da Ummu aiki. Abba kam da Ammi da Adam sai addu'o'i suke yi. Abba ya kira Daddy da uncle ɗinsu Usman da suka je Saudi, ya shaida musu su taya su da addu'a. Karfe 8 daidai babban likitan da zai jagoranci aikin ya kira Abba da Adam a ofis ɗin shi. Bayan ya ɗan yi rubuce-rubucen shi, ya ɗago kan shi ya sauke farin glass ɗin shi kasan hancin shi ya ce, "Alhaji Hassan, za mu shiga aiki da yaranka, muna kuma buƙatar addu'a ku, kasancewa ita yarinyar aiki za mu cike da mai cike da hatsari, domin kuwa ba mu da tabbacin zuciyarta za ta tsaya yanda muke buƙata har mu gama aikin." Abba ya ajiyar zuciya ce, "To, Allah ba da sa'a." Likita ya miƙo musu fom da za su saka hannu don yin aikin. Abba ya sa hannu ya janyo takardar, ya juya ya kalli Adam da ya sunkuyar da kai ƙasa, ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Adamu, ka daure ka sa hannu ai ma ƙanwarka aiki, ni zan sa hannu akan aikin Usman." A razane ya Adam ya ɗago yana kallon Adam Abba da takardar. A hankali Abba ya sake ɗaga mai kai da lumshe ido. Cikin sanyi Adam ya sa hannu ya janyo takardar, ya ɗauki biron, sannan ya ɗago kai ya kalli likitan da ya zuba mai ido yana kallon shi cikin tausayawa. Likita ya ce, "Insha Allah za mu yi aiki cikin nasara." Shi kam Adam ido cike da ƙwalla ya sa hannu, tsoro tab zuciyar shi, yana jin tausayin Usman a ran shi, yana jin tsoron kar wani abu ya faru da su kuma a zuciyar tasu. Hannu na rawa Adam ya sa hannu a takardar yana zubar da ƙwalla. Likita ya sa hannu ya ja takardar ya ce, "Good, be prayerful." Da haka ya tashi ya fita, suka bi bayan shi ya jiki ba ƙwari. Karfe 9 daidai aka shiga da Ummu ɗakin tiyata, yaya Usman kuma aka shiga da shi ɗakin dashen zuciya. Aka bar Abba da Ammi tsaye suna karanto kowace irin addu'a da suka iya a zukatansu cike da zulumi. To masu sauraro, duka duka ina ga anan za mu dakata, sai don Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya. Suna kuka tamkar.